Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban littafin mu mai suna Shi Nake So, kashi na 13, wanda shahararriyar marubuciyar nan Karimatu Abdulhamid, wato Momi Minal, ta wallafa. Kada ku manta, masu bibiyar mu, don Allah ku dinga danna mana like. Hakan zai sa mu fahimci cewa littattafan mu na ƙayatar da ku. Mun gode. Riƙe hannunsa Baba Malam yayi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Saifu, tabbas rayuwarka a zahiri take, ba mafarki ba ne. Kuma Saifu, baka addu'a, kana sakaci da addu'a, shi yasa sihiri yayi tasiri a kanka har na tsawon lokaci. Dan ma a haka muna taya ka da addu'a. Saboda haka ka dai ka kama Allah, ka ci gaba da addu'a, ka zauna da iyalinka lafiya." Cikin tashin hankali Saifu ya ce, "A'a Baba Malam, ni bani da iyali, Falak nake son aura. Kuma waye aura min matar da na baro ta a garin Lagos a cikin gidana? Ta ce min wai ita matata ce, shi yasa nake gani tamkar rayuwata mafarki ce." "Rayuwarka ba mafarki bace Saifu, gaskiya ce kawai dai rashin dacen uwa ta gari kai. Sannan ka rufe ka zaɓi matar da ba ta dace da kai ba, kace sai ita kake so. Dama ni na san ba haka suka barka ba Saifu, amma ba komai, akwai Allah. Ka tashi ka shiga cikin gida ka huta, anjima ka zo zan baka wasu addu'o'i." Cikin kuka Falak ta ce, "Inna, jini na gani yanzun nan, na zo fitsari jini ya zo ya zubo min." Cikin ɓacin rai Inna ta ce, "Amma shine kike tsala wannan uban ihun Falak? Sai ka ce ba kya zuwa Islamiyya? Ba a muku wa'azi ne akan jinin? Girma ne fa ya zo miki Falak." Salati Inna ta ji Inna sai na yi a tsakar gidan nasu, kama hannun Falak ta yi suka fito a bayan da sauransu. Inna sai kuwa kwaɓe baki ta yi ta ce, "Ki ji tsoron Allah Salamatu, yanzu kin kasa sa ido akan wannan fanɗararriyar yarinya har ta soma lalacewa. Ai ina jin duk abin da kuke tattaunawa a cikin bayan." Cikin kuka Inna Salamatu ta ce, "Haba yaya Hansai, wai me kike nufi da mu ne? Wata irin tsana ce wannan?" Ita ko Inna Hinde Falak ta kamo ta hauta da duka tana cewa, "Munafuka a lalatacciya, wato har kin fara bin maza, kin ji an farko ki, shine zaki buɗe baki kina ihu wai kin ga jini." Baba Lurwani da Baba Muntari ne da Saifu suka shigo shashin don jin kukan ihun Falak saboda da dukan da Inna Hinde ke mata. Cikin tashin hankali Baba Lurwani ya ce, "Lafiya, me ke faruwa?" Kwaɓe baki Inna sai ta yi ta ce, "Maza maza ta fara bi a waje, shi yasa ake hukunta ta. Maza ta fara bi a waje, shi yasa ake hukunta ta. Domin kuwa munafukar uwarta ta ɓoye ta ki faɗawa kowa, sai yau muka ji ihunta wai cikinta yana ciwo. Can kuma muka ji ita Salamatun tana sallallami wai jini ya yanke ma Falak, kenan Falak ɓari tayi." Cikin tashin hankali Inna Salamatu ta ce, "Dan Allah ya Hansai, mai na tare miki a rayuwa da zaki min irin wannan baƙin ƙazafin?" Shi ko Baba Muntari kansa ya riƙe ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa ga jini duk ya ɓata wa Falak zani, domin kuwa jinin nata mai rushin ne. Cikin kuka Baba Muntari ya ce, "Salamatu, kin cuce ni, ina ganin ki salaha, ashe ke babbar makira ce. Yaushe aka haifi Falak da har za ta yi wannan aika-aikan? Kaico." Shi kuwa Saifu ji yayi gidan na juyawa da shi saboda tashin hankali. Cikin kuka Inna Salamatu ta ce, "Ƙarya ne wallahi malam, ƙarya suke yi. Falak al'adar ta gani kawai, saboda ƙiyayyar da suke mana shi yasa suka mana wannan ƙazafin." Shi ko Baba Lurwani bai yi wa kowa magana ba, wayarsa ya ciro aljihunsa ya kara a kunnensa ya ce, "Hello officer, don Allah ku zo unguwar Kurna, gidan Malam Abashi, akwai wasu fitinannun mata da suka yi wa ƙaramar yarinya ƙazafi mafi muni." Kallon Baba Muntari Baba Lurwani yayi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Muntari, ni na san ƙarya suke yi, kuma na kira police a waya, yanzu za su zo su tafi da su. Domin kuwa tunda na rabu da wannan baƙar ƙaddarar hankalina bai kwanta ba, domin na san wata rana za ta iya dasa bom mai wahalar kashewa a gidan nan. Shi yasa na je har caji office na karɓi namba ɗinsu saboda tsaro." Inna Hansai da Inna Hinde suna ji jikinsu ya ɗauki ɓari. Cikin kuka Inna Hinde ta ce, "Na shiga uku ni Hinde, daga faɗan gaskiya sai kiran 'yan sanda. Yaya Hansai, kin ji ko?" Cikin masifa Inna Hansai ta ce, "Ai ki kwantar da hankalinki, ba abin da 'yan sanda suka isa su yi mana tun daga ɗana Saifu ya zo." Baba Muntari kuwa kuka yake yi wiwi yana cewa, "Yanzu yaya Lurwanu, kada ba ka duba fa ka gani duk irin tarbiyyar da na bawa Falak, a ce da abin da zata saka min kenan ita da mahaifiyarta." Shi kuwa Lurwanu cewa yayi, "Amma wallahi Muntari ka bani kunya, a ce wai ka kasa yarda da zancen matarka sai na wa'innan sheɗanun matan. Saboda haka wallahi ni da Lurwanu a yau zan nuna muku ƙarshen rashin mutuncin ku." Ana cikin haka motar 'yan sanda ta dira a ƙofar gidan Baba Malam.
Daidai lokacin kuma Baba Yusufu shi ma ya zo zai shiga gidan da inda 'yan sandan suka tare shi suka masa bayanin an kira su ne an ce su zo akwai masu laifi. Ai ko Baba Yusufu jiki na rawa ya ce to bari ya shiga cikin gidan ya ga me ke faruwa. Ai ko yana shiga gidan ya ji hayaniya a ɓangaren Baba Muntari, sannan matan gidan duk sai shiga ɓangaren suke yi cikin kuka har da iya Saude. Ciki kuwa har da iya Saude. Baba Lurwanu ya fito daga cikin ɓangaren ransa a ɓace. Da sauri Baba Yusufu ya tare shi ya ce, lafiya kuwa yaya Lurwanu? Ga fa can motar 'yan sanda a ƙofar gida kuma sun ce daga gidan nan aka kira su. Eh Yusufu, ai yanzu gun su zani, amma yaya to me yake faruwa? Nan Baba Lurwanu ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa wa Baba Yusufu. Cikin ɓacin rai Baba Yusufu ya ce, ina zuwa. Juyawa yayi ƙofar gida ya shigo da 'yan sandan mata, ai kuwa yayi musu rakiya har shashin Baba Muntari, inda matan gidan suka cika maƙil suna zungurin Falak. Ai kuwa Baba Yusuf ya nuna musu Hansai da Hinde ya ce ga su nan da suka yi wa kamilalliyar yarinya ƙazafi, saboda haka ku tafi da su. Cikin masifa Inna Hansai ta ce, amma Yusufu baka da mutunci, ni kake cewa a tafi da ni, ina ɗana Saifu? Shi ko dama Saifu tuni ya fice a shashin ya nufi nasa. Inna Hinde kuwa cikin kuka ta ce, haba masoyi, har da ni fa kace a kama. Cikin masifa Baba Yusuf ya ce, uwata ce ke. Su ko 'yan sanda matan suka riƙe Inna Hansai da Inna Hinde suka tisa ƙeyarsu a gaba, inda 'yan sanda suka ce Baba Yusufu ya biyo su da Falak, domin kuwa za su je asibiti a bincika Falak, domin muddin aka ce ƙarya ne za su ga tsiya. Inna Hansai suna ta kuka wai Muntari ya cuce su. Haka aka tisa ƙeyarsu a motar 'yan sanda aka tafi da su. Iya Saude kuwa har da kukanta da tsine Baba Muntari. 'Yan sabida Baba Yusufu da Falak suka je wani asibitin kuɗi da ke nan kusa, inda babban likitan bayan sun masa bayani ya yi wa Falak bincike na ya sanar da su ba ta yi ɓarin komai ba, al'adar ta ce ta zo. Haka su Baba Yusufu suka koma gida da sakamakon da likita ya ba su, inda Saifu ya karɓa ya karanta. A zuciyarsa kuwa ji yayi shi kam da a ce wani ya yi wa Falak wannan mummunan sharrin ba mahaifiyarsa ba, wallahi da sai yayi masa mummunan hukunci. Amma ya ya iya da mahaifiyarsa? Sai dai kawai ya ci gaba da mata addu'a akan Allah ya shirye ta. Baba Lurwanu kuwa ko da ya ji komai a ransa ya ce sai ya nuna wa Hansai ƙarshen rashin mutuncinta. Kuɗi ya ɗauka ya nufi kasuwa ya siyo goro da sweet, inda suna idar da sallar la'asar ya ce a dakata akwai ɗaurin aure. Nan Baba Lurwanu ya ba wa liman jakar goro da sweet, ya ce yana so a ɗaura auren Safiya Muktar da Saifuddin Lurwanu, inda ya ce shine awwalin Falak, Baba Hashimu kuma na Saifu. Domin kuwa Baba Lurwanu ya kira Baba Hashim ƙaninsa akan ya baro kasuwa ya zo gida. Haka aka ɗaura auren Falak da Saifu akan sadaki 50,000, kuma Baba Lurwanu shi ya biya sadakin. Ana ɗaura auren kowa ya watse yana son barka, inda Baba Lurwanu ya gargaɗi 'yan uwansa da kuma Saifu akan bai yarda ba kowa ya kai labarin auren cikin gida, kowa zai sani amma ba yanzu ba. Yayi hakan ne kawai don ya nuna wa Hansai da Hinde iyakarsu. Shi dai Saifu haka ya tsinci kansa cikin farin ciki, shi ma Baba Muntari ya yi murna da wannan auren har da kukansa yana wa ɗan uwansa godiya, domin kuwa ya san in ba haka ba rayuwar ɗiyarsa tana cikin tashin hankali. Ita kuwa Falak tana cikin gida bata san ma an ɗaura, domin ya san kuwa rayuwar ɗiyarsa tana cikin tashin hankali. Ita kuwa Falak tana cikin gida bata san ma an ɗaura mata aure ba, sai da a lokacin ta ji duk ƙuncin da take ciki ya yaye. Sai da dare yayi Baba Muntari yake sanar da Inna Salamatu batun auren Saifu da Falak. Sannan ya nemi yafiyar Inna Salamatu akan yarda da sharrin da su Inna Hansai suka yi wa ɗiyarsu. Ita dai Inna Salamatu bata ji daɗin auren Falak da Saifu ba, amma ta danne ta sa wa lamarin albarka a zuciyarta kuwa tana tunanin yanda Falak za ta yi rayuwa a matsayin surukar Inna Hansai. Washe gari kuwa da sassafe Saifu ya bar garin Kano ba wanda ya yi wa sallama ya koma Lagos. Inna Hansai kuwa suna can caji ofis ana azabtar da su. Kwanan su Inna Hansai biyu a hannun 'yan sanda ana ba su horo iri-iri, ba wanda ya ƙara bi ta kansu. Har sai da Iya Saude ta sa aka kira mata Zuhuriya a waya, cikin kuka ta sanar da Zuhuriya duk abin da ke faruwa. To a ranar cikin tashin hankali Zuhuriya ta je caji ofis ɗin akan a bata belin ɗin su Iya Saude, amma 'yan sandan suka ƙi. Haka Zuhuriya ta zo gida tana kuka tana haɗa Baba Lurwanu da Allah akan ya sa a yi belin ɗin su Inna Hansai, amma Baba Lurwanu ya ce shi bai san komai ba, don haka ta jira Baba Yusuf ya dawo. Haka Zuhuriya ta jira Baba Yusuf ya dawo har dare tayi ta bashi haƙuri, ya ce shikenan da safe za su je a yi beli ɗin su. Haka Zuhuriya ta koma gida. Washe gari kuwa sassafe Zuhuriya ta zo gidan, suka je caji ofis da Baba Yusufu ya yi beli ɗin su. Inna Hansai ya Yayi tafiyarsa. Zuriya kuwa sai kuka take yi saboda tausayin innarta, domin kuwa bata ma iya tafiya, sun targaɗa ta a ƙafa, sai ɗingisawa take. Ita ma Inna Hinde ta samu targaɗe a hannunta, ga jikinsu duk shatin bulalai. Ko dai da suka zo gida, sai da Zuhuriya ta kira likita ya duba Inna Hansai, ya mata allurai tare da ƙarin ruwa. To masha Allah masoya, duka duka ana muka kawo ƙarshen littafin mu kashi na 13. Sai ku tare mu a cikin kashi na 14 domin jin ci gaban wannan labari. Kada ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu, dan Allah ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirin. Ko kuma masoya, ku danna mana like. Mun gode.